Illallah a duniya sai sannu. Kiɗin amarya kenan ga angonta suna takawa. Na zo ga da amarya da ango suna takawa.
Lalle ka zama lauyan ƙabilu.
No more kabila.
Falalu Ɗorayi fitaccen mai bada umarni ne kuma sanannen jarumi a Kannywood.
Fariya ne.
Ya ce babbar matsalar Kannywood ita ce satar fasaha, wato piracy a turance, wanda har yanzu hukumomi sun kasa magance wannan matsala da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Masatar fasaha ya yi linkin zuwa sinima da gidajen kallo, saboda inda a ce an bawa sinima da gidajen kallo muhimmanci, dan piracy ma ba zai samu damar da zai sami fim ɗinka ba, saboda ka riga ka gama samun kuɗinka a sinima da gidajen kallo. Wai za ka sake shi ma kasuwa? Za ka ba wani ne je sai right ɗin ya je ya saka a garin su, amma kai baka cikin sabgar. So amma ba mu da sinima, ba mu da abin nan, kaga piracy kenan. Sannan kuma yau fim ɗinka ya fita kasuwa, mutum yana ɗauka zai saka a wayarsa, zai dinga tura al'umma. Za ka ga abin ya yi spread lokaci guda, kai kuma kuɗin bai zo hannunka ba, amma za a yi ta kiran ka ana ce an kalli fim ɗinka, ko a tare ka hanya ce an kalli fim ɗinka, bayan kai kuɗin baka samu ma yanda kake so ba. Bangaren shugabanci kuma, wannan ya faru ne 2007 a wani gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta kawo Abubakar Rabo. Tun daga shi da i raba kawunan yan fim, har yau har gobe ba a dawo daidai ba. Kuma raba kawunan mu ya yi tasiri, tunda kowa yana ganin cewa ya isa, bai isa gaya masa ba. Kowa zai iya kafa kungiyarsa, ya ja mutanensa su je su yi kungiyanci. In kan kafa doka, wannan ya ce ba ta daidai da tasu ba, wannan ya ce ba ta daidai da tasu.
Kamar yadda masu iya magana kan ce wai iya kuɗinka iya shagalinka, wannan al'amari kusan haka yake a duniyar Kannywood. Kyawun kayan aikinka shine karɓo shirinka, iya ƙarfin aljihunka shine manuniya dangane da jarumi ko jarumar da za ta hau shirinka. Aminu S. Bono da abokin sana'arsa Ali Gumzak fitattun masu ba da umarni ne a Kannywood, wanda ke ikirarin cewar Kannywood na ci gaba da samun ɗaukaka a duniya. Amma dai har yanzu akwai sauran rina a kaba idan aka yi duba zuwa wasu daga cikin ƙalubalen da harkar nishaɗi ke fuskanta a ƙasar Hausa.
Kowace industry, har ta Nollywood a wanda ake yi, za ka ga suna da dama da hurumin da za su je su ce a ba su barikin sojoji, ofisoshin 'yan sanda, manyan kotu, a ba su bindigu na gaske, a ba su komai, wanda in suka yi fim a kansa za ka ga wannan a real, wannan abin gaske ne. Gida duk tsadarsa za su je su ce da mai gidan ba ma'aro ya ba su, yana girmama su, gwamnati tana girmama su. Amma banda wannan masana'antar tamu, har yanzu mutane suna kallon mu a baibai, saboda mun sami lacking support daga manyanmu da manyan 'yan kasuwanmu. Har yanzu da gwamnatocinmu da 'yan kasuwanmu ba ma su ɗauki fim sana'a ba, ɗaukarsa suke nishaɗi.
Mu muna samun ci gaba daidai gwargwado, irin ba ɓangaren aiki, kayan aiki da ƙoƙarin jarumanmu duka, duk wanda muna ba mu da matsala da shi. Matsalolinmu kawai su ne kamar time, dan ba mu da capital kamar irin yadda 'yan kudu suke da shi.
Duk da cewar 'yan wasan Hausa suna ikirarin samun ci gaba ga harkar shirya fina-finan Hausa, wasu na ganin cewar akwai buƙatar gwamnatoci da su shigo cikin harkar, musamman ma idan aka yi la'akari da ɗimbin matasan da ke amfana da wannan sana'a. Idris Jibrin, shafin Ɗan Hausa.